الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 25 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 10 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2026, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsir Surati Ali Imran, wanda wannan shine majalisi na nawa ne? Majalisinmu na 113 a cikin tafsirin wannan sura. Sannan za mu ci gaba da tafsirin, za mu karkare tafsirin ayar ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Kafin mu shiga karatu, akwai siriki na Alhaji Mahmud Bunkure, Allah yi wa yayarsa rasuwa makon da ya gabata, kusa ta addu'a Allah ya gafarta mata. Akwai dan uwa Alhaji Jamilu Amaryawa, mahaifiyarsa ta rasu a jiya Alhamis, kuma an yi jana'izarta, ta ma Musa ta addu'a Allah ya gafarta mata. Akwai mahaifin waye ne? Malam Naziru Umar, shi ma mahaifinsa Allah ya masa rasuwa, shi muna tare da shi a nan ko da yaushe. Allah ya masa rasuwa ranar Talata da ta gabata, kuma mu sa shi addu'a Allah ya gafarta masa. Duka waɗannan mamata namu Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya yalwata musu makwancinsu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya gafarta musu laifuffukansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Dangi da ƴan uwa, ‘ya'ya da masoya, Allah subhanahu wataala ya ba su da ladan haƙuri da dangana. Akwai ɗan uwanmu da muke tare da shi a nan ko da yaushe, shi ma Alhaji Muhammadu Baba, shi ma an masa aiki yana asibiti, Allah ya ba shi lafiya. Ɗan uwanmu marasa lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar kuma Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya cika mana da imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma kana li nabiyyin an yaghul, bai dace da wani annabi ba yayi ha'inci, wato ya saci dukiyar al'umma ko ya saci dukiyar ganima kafin a raba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, wanda duk yayi ha'inci to zai zo da abin nan da ya ha'ince shi, zai zo da wannan abin da ya ha'inta ranar gobe kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowane rai A cika masa sakamakon abin da ya aikata, wa hum la yuzlamuna, kuma su ba za a zalunce su ba. Kamar yadda muka yi wa Allah suna sana ba. Shi kuma sha'anin satar dukiyar al'umma wannan laifi ne babba. Don haka ba zai yiwu ba a danganta wa wani annabi wannan laifin. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda aka samu da wannan laifin, yayi wannan laifin bai tuba ba, to ranar gobe kiyama zai zo yana ɗauke da wannan abin da ya ha'inta, yana ɗauke da shi niki-niki a farfajiyar ranar alkiyama lokacin da kowa yake ta kansa. Allah subhanahu wata'ala zai fallasa shi ya tona masa asiri. To mun yi magana akan abin da ya shafi gululu da irin hatsarin da yake tattare da shi da girman laifin da yake tare da wannan ta'ada ko wannan aiki, cewa abu ne wanda yana da haɗarin gaske, saboda haƙƙi ne da bai taƙaita tsakanin bawa da ubangijinsa kaɗai ba, haƙƙi ne da yake da alaƙa da dukkan wasu masu haƙƙi a cikin wannan dukiyar. Idan aka taɓa dukiyar al'umma, to ba magana ce ta an yi wa Allah laifi shi kaɗai a nemi tubansa ya yafe mutum ba, a'a, wani abu ne da ka shiga haƙƙin mutane, akwai buƙatar ka mayar da wannan haƙƙin da ka taɓa na mutane ko ka nemi yafiyarsu, su ce sun yafe maka, wanda kuma wannan abu ne mai wahalar gaske. Yana da wahala al'umma miliyoyi a ce kana ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka nemi yafiyarsu. Wannan abu ne da ba zai yiwu ba a hankalce. Saboda haka kaga abin yana da haɗari, kuma in wani ya yafe wani ba zai yafe ba. Ko iya layin ku kawai aka ce sai ka nemi yafiyar mutanen layin ku, to kana iya gamuwa da matsala. Za ka iya samun wani ya taurare ya ce shi ba zai yafe ba, ballantana unguwarku, ballantana ainihin local government ɗinku gaba ɗaya, balle jiha, balle ƙasa. Saboda haka al'amarin yana da girman haɗarin gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta tsawatarwa a kansa, ya yi ta jan kunne, ya yi ta gaya wa mutane irin girman haɗarin da yake tattare da shi. Kuma babu kaɗan babu da yawa, da wanda ya iba kaɗan da wanda ya iba da yawa, duk sunansu ɗaya, sunansu gululu. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda yake ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, abin nan da ya sata zai zo da shi yana ɗauke da shi niki-niki a filin farfajiyar hisabi tana da gobe kiyama. Kaga wannan shine iyaka tonan asiri. Babu wani wanda ba zai ga irin laifin da yayi ba. Idan a nan asirinsa a rufe, to a can Ubangiji subhanahu wata'ala zai bankaɗa asirinsa ne, duk al'ummar duniya sa gan shi daga irin laifin da yayi. Kuma gashi dubu-dubu da laifinsa. Kaga babu maganar cewa ko ya ce ƙazafi aka yi masa ko sharri aka yi masa ko yarfan siyasa ne, duk wannan ba zai yiwu ba, saboda gashi ɗauke da abin da ya sata duk duniya tana gani. Saboda haka Ubangiji ya ce ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Mun yi magana akan hadayal umara ko al'ummal, waɗanda suke ma'aikata da aka ɗauke su ake ba su albashi, sai ya zanto bayan sun hau wata kujera wadda take da alaƙa da ayyukan al'umma ko ayyuka na sa ido ko ayyuka na tsaro, to sai zanto kuma ana kawo musu kyaututtuka ana ba su, wanda waɗannan kyaututtukan za su yi musu tasiri akan aikinsu. Zai zanto suna kau da kai akan abin da bai kamata su kau da kai a kansa ba, ko ya zanto sun ba wani haƙƙin da ba nashi ba, ko sun ƙwace ma wani haƙƙin da yake nashi ne sun ba ma wani, saboda irin abin da wannan kyaututtukan suka yi musu na tasiri, ko sun fifita wani a haƙƙinsa sama da abin da ya cancanta su bashi. To shi yasa musulunci ya toshe wannan ƙofar. Duk da cewa a yi maka kyauta ka karɓa ba wani laifi ba ne, shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana ba shi kyaututtuka yana karɓa, har gida ake kawo masa kyaututtuka. Daga nesa da na kusa duk suna kawo masa kyaututtuka, yana kuma karɓa, kuma yana yin wato sakayya akan abin da aka bashi na kyauta. To haka kaga ita kyauta ba laifi bace. To amma a irin wannan mahalli, saboda abin da za ta haifar da mummunan tasirin da za ta yi ga wanda yake karɓar kyautar bayan yana riƙe da wani mukami, yana kan wani madafan iko, to wannan zai iya sa shi ya yi abin da bai kamata ba. Zai iya hana wani haƙƙinsa saboda bai bashi ba, wani kuma ya bashi haƙƙin da ba nashi ba saboda ya bashi, wani kuma ya wahal da shi saboda bai bashi ba. Kafin ya samu haƙƙinsa sai ya sha wahala saboda ana karɓa shi bai bayar ba. To shi yasa sai musulunci ya toshe wannan. Annabi ya ce duk wanda muka bashi aiki ko muka yanka masa albashi.
Kan wannan al'amari da yake kai, Annabi ya ce to gululu ne, kuma ko mun kankantar abin da ya karɓa, wanda wannan ta sa wasu daga cikin sahabbai ma suka aje aikin da aka ba su, da ce su ba za su iya ba. To duk wannan yana nuna maka hadarin da yake ciki. Abu da Allah na ladina innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. Allah ya kirawo su cewa masu yaƙi ne da Allah da manzansa. To saboda haka duk wanda zai cire ba shi ma yaƙi ne yake da Allah da Allah subhanahu wataala. To sai nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hukunce hukunce ya faɗi wal aklu bis shafa'ati. To shine wannan al aklu bis shafa'a. Ka taimaka ma wani amma da zimmar zai baka wani abu, wanda kuma wannan ya zama ruwan dare a wajen wasu ba su da ma sana'a sai wannan, suna da sanayya da wasu mutane masu riƙe da madafan iko. Saboda haka in ana neman wani abu to za a bi ta hannunsu, su kuma za a yanka wani abu da za a ba su. Idan an samu biyan buƙata za a biya su. Rashawa ko cin hanci, ya ce shi ne mutum ya nema ma wani bukatarsa a wurin wani, wato ya shige gaba don buƙatar wani ta biya, a biya masa buƙatar, shi kuma ya ɗauki wani abu ya bashi, shi kuma ya karɓa. Ya ce to wannan shine as-suht, shine abin da yake rashawa ce kuma haramun ne. Haka na arwaito cewa Masruq ibn al-Ajda tabi'i ne daga cikin tabi'ai, daga cikin almajiran na Aisha radiyallahu ta'ala anha da Abdullahi dan Mas'ud. Yayi wa Ibn Ziyad, Ubaidillah Ibn Ziyad, ɗaya daga cikin masu mulki a wancan lokacin, yayi masa magana akan wani da aka zalunta, aka dawo da mutumin nan haƙƙinsa. Don haka shi kuma wanda aka dawo haƙƙinsa sai ji daɗi, sai ɗau bawa ko baiwa, sai ya kai wa shi wato Masruq, ya kai masa kyauta cewa ga shi abin da ka nema mun na kamun kafa kuma na samu biyan buƙata, abin da aka zalunce ni ɗin an dawo min da shi, don haka na baka kyautar wannan bawa. Sai shi Masruq ibn al-Ajda sai ce ba zai karɓa ba, ya mayar masa da wannan abin, ya ce na ji Ibn Mas'ud yana cewa, na ji Abdullahi dan Mas'ud yana cewa, man radda an muslimin mazlamatan faraza'ahu alaiha qalilan aw kathiran fa huwa suht. Yace na ji Abdullahi dan Mas'ud yana cewa duk wani wanda ya sa aka dawo da wani wanda aka zalunta abin da aka zalunce shi, faraza'ahu alaiha qalilan aw kathiran, akan wannan ya bashi wani abu na kyauta kaɗan ko mai yawa, fa huwa suhtun, to wannan rashawa ce, wannan haramun ne. Fa qultu ya Aba Abdurrahman, al-Masruq ibn al-Ajda sai ya ce ya Aba Abdurrahman, al-kunya ce ta Abdullahi dan Mas'ud, ya tambaye shi, ma kunna nara suhta illa ar-rashwata fil hukm. Ai mu abin da muke ɗauka suhut rashawa shine rashawa wajen wato ga alƙali. Alƙali a bashi kuɗi dan yayi abin da ba hukuncin da ba gaskiya ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce zaka kufrun, ai wannan shi yafi ƙarfin ma haramun, shi wannan kafirci ne. Yana nufin yayin da alƙalin ya halatta wannan, ya mai da shi kuɗin halal, ya halatta haram, to kaga ya halatta haram, ya kafirta. Saboda haka kamar wannan ai babban abu ne, wannan shi kuma babin sa babin haramun ne. Duk wannan ne na nuna maka yadda magabata suka yi ta nuna wa al'umma hatsarin da yake cikin wato a baka wani abu na shugabanci, ka mai da wannan abin ya zanto wani kamfaninka, wata ma'aikatarka da za ka riƙa kwasar dukiyar al'umma ido rufe ba ji ba gani. Tun ya sani cewa abin da yake kwasa yana kwasarwa kansa azabar Allah ce. Don haka in ya koma ga Allah subhanahu wata'ala hisabi yana nan yana jiransa. Kuma duka al'ummar da ya cuta, waɗanda suke da haƙƙi cikin wannan dukiyar ya cuce su, to za su tsaya gaban Allah su yi shari'a da shi. Wanda al'umma irin wannan za ta tsaya gaban Allah da shi su yi shari'a, ka gaya mata yadda zai kuɓutar da kansa, ta ina zai kuɓuta. Sannan Allah ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan a cika wa kowane rai sakamakon abin da ya aikata, kuma ba za a zalunce su ba. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ga mai hukuncin gaba ɗaya, don ya nuna cewa al'amarin cika hisabi bai taƙaita akan wanda ya gululu ba.
Allah subhanahu wataala bai takaita abin akan wanda ya gululu ba a ce sai a cika masa sakamakonsa. Sai aka ce kullu nafsin, dan a nuna maka da shi da sauran duk wani mai laifi da ma wanda ba mai laifi, kowa za a cika masa sakamakonsa. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Lace ayyukan ku ne nake kididdige muku su, sannan kuma zan cika muku sakamakon su. Saboda haka duk abin da mutum ya aikata, mai kyau ne mara kyau ne, Ubangiji yana nan yana lissafa masa su, kuma zai ba shi sakamakonsa cikakke ba tare da ya tauye masa komai ba. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi hukuncin gamamme a nan, bai ce sun mai waffa ma kasaba ba, tare da cewa maganar gululu ake da wanda ya saci dukiya. Cewa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, wataƙila idan da irin zubin maganar mu ce mu mutane, to da sai mu ce sun mai waffa ma kasaba wa huwa la yuzlam, da sai a faɗa haka. Amma sai aka mayar da maganar ta koma ga kowa da kowa, sai aka ce summa tuwaffa kullu nafsin, dan kowa ya san cewa a cikin harkar hisabi ba wai ya taƙaita ne akan mai gululu ba, shi ma ɗaya ne daga cikin waɗanda Allah zai wa hisabi ranar gobe kiyama, kuma ba shi sakamakon aikinsa cikakke ba tare da tawaya ba. Duk wanda zai yi aiki mai kyau ko mara kyau, to zai samu sakamakonsa ba tare da an tauye masa sakamakonsa ba. Ba za a tauye masa wani lada da ya aikata a hana masa ladansa ba, ba kuma za a ƙara masa wani laifi da bai aikata ba a cikin laifuffukansa. Duk abin da za a yi masa sakayya da shi, to daga aikinsa ne. Man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu zulman wala hadma. Duk wanda zai yi aiki kyawawa daga yana mu'mini, to ba zai ji tsoron a zalunce shi ba, zai tsoron wani zalunci ba, wato ta hanyar a hana masa wani haƙƙinsa, wato ta hanyar a ƙara masa wani laifin da bai yi ba, wala hadman, ko kuma a yi masa ƙwange, a rage masa wani abin da yake haƙƙinsa ne, duk ba zai ga wannan ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce afaman ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah. Shin yanzu wanda ya bi yardar Allah zai zama daidai da wanda ya komo da fushin Allah? Wa ma'wahu jahannama, kuma makomarsa jahannama ce, wa bi'sal masir, kuma tir da wannan makoma idan ta zanto jahannama. Wanda zai zaci cewa kowa da kowa a gaban Ubangiji daidai yake a sakamako, to babu shakka wannan yana yaudarar kansa ne, bai san wane ne Ubangiji ba. Allah ce afaman ittaba'a ridwanallahi, yanzu ashe wanda ya bi yardar Allah, ya guje wa satar dukiyar al'umma, ya zanto ya samu shugabanci, ya kauce wa sauran laifuffuka, sauran ayyukan saɓan Allah, ya nesanta kansa da gare su, ya tsaya ya yi aiki da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya yi don ya samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka wannan zai zama daidai da wanda ba shi ba, wanda ya yi akasin abin da ya aikata. Allah yana cewa allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Ubangiji ya ce su ne waɗanda mutane suka ce da su innan nasa qad jama'u lakum, mutane lalle mutane wato kafirai sun hada muku taron dangi, fakhshawhum, don haka ku ji tsoron su, fazadahum imanan, sai wannan ya kara musu imani, wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu, Allah ya wadace mu, kuma madalla da abin dogaro idan ya zanto shine Allah. Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juya da sakamakon wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala daga Allah, lam yamsasum su, wani mummunan abu bai shafe su ba, bai same su ba, wattaba'u ridwanallah, kuma suka bi yardar Allah. Allah ce wallahu dhu fadlin azim, Allah ma abocin falala ce mai girma. Allah ce wanda ya kasance haka ya koma da samun wato yardar Allah da falala mai girma daga Allah, zai zama daidai kaman ba'a bi sakhatin min Allah, zai zama daidai da wanda ya dawo da fushi daga Allah. To babu ta yadda za a yi su zama ɗaya, ba za su zama ɗaya ba. Wannan ya samo yardar Allah, wannan kuma ya dawo da fushin Allah, ba za su haɗu ba. Yardar Allah shine ƙololuwar sakamako da bawa yake so ya samu. Sannan mafi munin sakamako a ce Allah ya fushi da kai.
Da aka ce Allah ya fushi da mutum, to kuma ko menene ma na azaba ya jira, ya jira kowace irin azaba tana nan tafi, in dai har aka ce Allah ya fushi da mutum. To haka nan aka ce Allah ya yarda da mutum, to kuma ya gama samun kowane irin gata, duk wani gata da kake tunani to ya same shi. To ta yaya za a yi wanda yake jiran azabar Allah ta kowane ɓangare a kowane yanayi zai zama ɗaya da wanda yake cikin gata na Ubangiji? Ba za su zama ɗaya ba. Ce ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka aka ce kaman ba'a, kamar wanda ya dawo, kamar wanda ya dawo, kamar mutum da ya fita neman abin da zai amfane shi, amma da maimakon ya dawo da abin da zai amfane shi sai ya dawo da abin da zai cutar da shi. To haka mai saban Allah yake, haka wanda zai saci dukiyar al'umma yake, kamar ya tafi neman abin da zai amfane shi ne ta hanyar satar dukiyar al'umma, ƙarshe zai dawo da abin da zai cutar da shi domin zai dawo ne da fushin Allah. Shine kamar ba a bisa khatun min Allah. Sau haka ba za su taɓa zama daidai ba. Wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir, kuma makomarsa, matattararsa tace jahannama, kuma wa bi'sal masir, tir da wannan makoma idan ta zanto ita ce jahannama. Wato ya cancanci zama a cikin jahannama, kuma babu makomar da take da muni kamar jahannama, a ce ita ce makomar mutum. Allah ke kamar yadda Allah ce tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabi, yayi fushi da su, sun jawo wa kansu fushin Allah, sannan wa fil azabihum khalidun, suna madawwama a cikin azabar Allah. Don haka waɗannan biyu ba za su taɓa zama daidai ba. Allah ya ƙara bayani akan rashin daidaiton mutanen kirki da na banza a gurinsa. Za su zama daidai ba, sai ce hum darajatun inda Allah, su darajoji ne a gurin Allah. Wato su kansu waɗanda suke bin yardar Allah, suke ƙoƙarin aiki da abin da Allah ya umarni da shi, su kaucewa abin da Allah ya hana, ba mataki ɗaya ne ba, matakai ne, wani saman wani, wani ya wuce wani, wani ya wuce wani, gwargwadon yadda aikin mutum yake, gwargwadon yadda zai zanto ya samu ɗaukakarsa a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Kamar yadda masu sakamakon kuma kafirai ko masu saɓan Allah ƙasa yake yi, waɗannan fi uluwin, waɗannan kuma fi sufulin, su kuma waɗannan ƙasa suke ƙara yi. To Allah ya ce waɗannan ba za su taɓa zama ɗaya ba. Wannan ya da kufa akan neman yardar Allah Subhanahu wata'ala, ya sa neman yardar Allah a gaba, duka ayyukan da yake yi ƙoƙarinsa ya zai samu yardar Allah. Wancan kuma ya dukufa akan saɓan Allah, ya dukufa akan abin da zai jawo masa fushin Allah. To ta yaya za su yi daidai a hukuncin Allah? Ta yaya za su yi daidai a cikin hikimar Allah? Ta yaya za su daidai a gurin bayan Allah da ƙwarai? Ba su taɓa zama daidai ba. To haka za su zanto mabambanta ne a gurin Allah Subhanahu wata'ala da gurin muminai, kamar yadda Allah yake cewa afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Allah ce yanzu wanda yake mumini zai zama daidai da wanda yake fasiki? Allah ce ba za su taɓa zama daidai ba. Shi yasa anan Ubangiji ce hum darajatun inda Allah, wato mataki mataki ne, daraja daraja suke da ita a gurin Allah. Don haka waɗanda suke bin Allah Subhanahu wata'ala, suke masa biyayya, suke neman yardarsa, to waɗannan suna ƙoƙarin samun mataki na ƙololuwa ne a gurin Allah, suna ƙoƙarin samun mataki na ƙololuwa a gurin Allah. Waɗanda su kuma suke saɓawa Allah Subhanahu wata'ala, suke kai kansu ga fushin Allah Subhanahu wata'ala, to su kuma wannan ƙasa suke ta yi, ƙasa suke ta yi cikin fushin Allah Subhanahu wata'ala, har a waye gari sun zama fi asfalis safili, a can ƙasan ƙasa, a can ƙarƙashin ƙasa. Kowa yana kasancewa da matsayinsa a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Kowane aiki mutum ya yi, Allah Subhanahu wata'ala ya sa an rubuta wannan aikin kuma an tabbatar da shi, kuma mala'iku waɗanda suke marubuta masu daraja, masu karamci, suna nan tare da kowane mutum suna rubuta aikinsa. Allah ce wallahu basirun bima ya'malun, Allah masanin abin da suke aikatawa ne. Wato Ubangiji yana kallon abin da bayansa suke aikatawa, yana tsinkaye akan aikin bayansa. Babu wani abin da yake koyuwa ga Allah Subhanahu wata'ala na aikin da'a ne ko kuma aikin saban Allah ne, Allah yana sane da shi. Babu abin da yake la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abu da yake buya ga Allah Subhanahu wata'ala A sama yake ko a ƙasa yake. Kuma tunda ya san komai kuma yana ganin komai, kaga kenan zai yi sakamako gwargwadon, zai yi wa kowa sakamako gwargwadon aikinsa, tunda ya san aikin kowa. Don haka ba zai bashi ƙasa da abin da ya cancanta ba. Aikin harshe shine furici, abin da mutum yake furtawa shi ma aiki ne, Allah yana ganin sa. Sannan ya ƙunshi amalul jawarih, ayyuka na gaɓoɓi, abin da mutum yake yi da gaɓoɓinsa shi ma Allah yana ganin sa. Haka nan abin da mutum ya bari bai aikata ba, shi ma Allah yana gani, ya san abin da ka bari dan Allah, ya san abin da ka bari dan kana tsoron maganar mutane ko kana ganin idan mutane ne yasa ka bari, don Allah ya sani. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
Ya gama. Ha, ihu bayan hari. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Haƙiƙa Allah yayi baiwa, haƙiƙa Allah yayi baiwa ga mu'minai. Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya aiko musu da wani manzo daga jinsinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su littafin Allah alqur'ani, wal hikmata, da hikima wato sunna. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, kuma lalle su sun kasance gabanin aiko shi suna cikin bata mabayyani. Wannan aya aya ce babba wacce take fito da haƙiƙanin baiwar, girman baiwar da take cikin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, girman kimar da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya ta kunsa. Aya ce da take nuna irin babbar falala da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wa ɗan adam, ka yayi wa halittu ma duka, ba ɗan adam kaɗai ba, da mutum da aljan da sauran halittu, dabbobi da komai da ka sani. Girman baiwar da Allah ya yi wa waɗannan halittu ta hanyar aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama don ya gina al'umma, ya gina wata al'umma ta musulmi ta hanyar ba su ilimi, ta hanyar yi musu tarbiya, ta hanyar ɗora su akan gwadaban da za su shugabanci al'ummomi, da zanto su ne suke da shugabanci a duniya ta hanyar yadda za su jagoranci al'ummomi, su cire su daga ɓata wanda yake mabayyani zuwa ga hasken shiriya, hasken imani, hasken musulunci. Wannan babu shakka wani bayani ne mai taɓa zuciya kuma mai zurfin gaske da Alƙur'ani ya zo da shi don ya suranta mana irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan al'umma baiwa. Za mu ga wannan bayanin ya shine ƙarin bayani da ya biyo baya bayan an gaya mana abin da ya faru a yaƙin Uhudu da irin yadda wasu daga cikin sahabbai da aka umarce su su tsaya a inda aka umarce su su tsaya, amma saboda kwaɗayin ganima da wasu suka sa a ransu, ya zanto sun saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun shagala da tara ganima har abin da ya faru ya zo ya faru. Wannan aya ta zo domin ƙarin bayani Domin ta zanto kamar ta'aliki akan wancan lamari da ya faru. Sannan aka yi maganar gululu, wanda shi ma taɓa wani abu ne na dukiyar ganima tun kafin a raba, wanda wannan ya sa aka samu wato matsala babba wanda ta jawo daga nasara aka samu aka koma rashin nasara. Domin da farko Allah ya cika alkawari kamar yadda yayi zai ba da nasara, ya kuma ba da nasara. Sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi'izni, kun bi su kuna kisa. Saboda haka nasarar da Allah ya muku alkawari kun same ta, amma da aka samu wasu san duniya ya ɗarsu a zuciyarsu har ma suka shiga ƙoƙarin yadda za su kwashi ganima, abin ya juye, reshe ya juye da mujiya. Ƙarshe daga nasara aka komo karaya, aka dawo rashin nasara, aka samu musibar mutuwa, wasu suka ji raununnuka masu yawa a cikinsu. To sai Allah cikin ikonsa da hikimarsa sai ke kuma ƙarin bayani, ƙarin bayanin da ya biyo bayan wannan duka abubuwa da suka faru shine magana akan wannan saƙo babba da Allah ya ko annabi da shi, wannan babbar baiwa da Allah subhanahu wataala ya kinsa ya cusa a cikin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zuwa duniya. Babu shakka anan akwai jawo hankali ga al'umma da alƙur'ani yake yi domin dasa wata tarbiyya mai ƙarfi a cikin zukata, da nuna musu cewa duniya a gurinsu, duniya a gurin musulmi bai kamata ta zama wani abin da za ta tsone masa ido. Saboda haka zuwan wannan aya bayan kawo waɗancan labarurruka da muka ji, da wannan magana akan gululu da Allah ya yi, kawo wannan aya ba ƙaramin jan hankali ba ne, cewa kada musulmi ya manta ni'imar da Allah ya masa, kada mumini ya manta ni'imar da Allah ya masa, ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. Kada wani abu na duniya ya tsone masa idanu har ya manta cewa shi wane ne a bayan ƙasa, kuma wani irin baiwa Ubangiji ya so shi da ita har ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya sanya shi cikin inuwar wannan saƙon, ya sa shi ƙarƙashin wannan saƙon, wannan baiwar da Allah ya zanto ɗaya daga cikin ‘'ya'yan wannan tafiya waɗanda za su mori wannan ni'ima. Saboda haka wannan ni'ima babba ce, kuma a dalilinta dukkan wata ce lalle wallahi haƙiƙa manna Allahu alal mu'minina, Allah ya yi wa mu'minai baiwa. Iz ba'atha fihim rasulan, yayin da ya aiko da wani manzo na musamman a cikinsu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ta yadda za su iya masa magana kuma su saurari maganarsa. Ba ya ko musu wani jinsi daban ba mutum ba wanda za su riƙa jin tsoronsa, ba za su riƙa kewarsa. Bi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Ka gaya musu da a ce a bayan ƙasa mala'iku ne suke tafiya a natse yadda kuke yawon ku a doron ƙasa, to da sai mu aiko musu mala'ika. To amma ku mala'iku ne ko ba mala'ika? Amma in muka aiko shi kuka gan shi sukutun mala'ika, ai ba za ku iya tsayawa a gabansa. Duk darewa za ku yi ku gudu, duk darewa za ku yi ku gudu. To amma in muka aiko shi a matsayin mala'ika muka mai da shi mutum, to rikicin da kuma zai sake dawowa. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alayhi ma yalbisu. Da za mu aiko shi mu kuma mai da shi mala'ika, to da muka mai da shi mutum, to da shi kenan yadda kuka rikice a farko yanzu ma za mu ƙara rikita ku ne, za mu ƙara labasna alaihim ma yalbisu. Abinda ya rikita za mu ƙara mu ma rikita su ne, sai su dawo suna cewa su ba su yadda mala'ika. Allah subhanahu wata'ala da ya aiko shi da su, wa yuzakkihim, kuma yana musu tarbiya. To yana karanta musu alqur'ani, yana kuma umartar su da dukkan wani alkhairi, yana kuma hana su dukkan wani sharri domin su tsarkaka daga miyagun ɗabi'u, miyagun halayya. Don haka aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kuma yana koyar da su littafin Allah shine alqur'ani, wal hikmata da kuma hikima. Wato yana koyar da su littafin Allah da abin da ya kunsa na hukunce-hukunce da bayanin wasu nassoshi waɗanda ba za a gane su ba sai da bayaninsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka saukar masa da alqur'ani kuma aka ɗora masa alhakin yayi bayani.
Shi kawai ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta ba tare da ka koma zuwa ga bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, ba za ka fahimce shi ba. Shi yasa akwai tilawar Alƙur'ani, shine ka karanta shi, ka tsayar da harufansa, ka tsayar da tajwidinsa, ka tsayar da wannan tilawa ce. Ita ce yatlu alaihim ayati, wannan tilawa ce, ka saurara ka ji ya ake karanta shi, Annabi yana nan. Sannan kuma akwai bayanin hukunce-hukuncen cikinsa, shi yasa aka ce wa yu'allimuhumul kitaba. Kaga akwai karanta Alqur'ani zalla, ka haddace, ka iya tilawarsa, ka iya tajwidinsa, ka iya rera shi, kana yi ana jin daɗi, wannan duk sunan shi tilawa. Wannan ba shine sanin hukunce-hukuncen Alqur'ani. Shi yasa zaka samu da yawa ga sunan gardawa za su karanta maka Alqur'ani ta yadda baka zato, ta sama, ta ƙasa, ta tsakiya, ko ta wanne hali za su karanta maka, amma kuma bai san komai ba daga hukunce-hukunce Alƙur'ani. Shi yasa in bai shiga hanyar neman ilimi ba kuma sai ya zama ɗan tatsiri. Ƙarshe abin da yake koma ke, sai koma ɗan tatsiri. To ya san tilawar amma bai san wa yu'allimuhumul kitaba ba, ballantana kuma wal hikima. Kaga abu uku ne Allah ya faɗa a yatlu alaihim ayati, sannan wa yu'allimuhumul kitaba, sannan wal hikma. Yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba, sannan kuma wal hikma. Waɗannan abubuwa guda uku duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa, da za mu zo mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya insha Allah nan gaba. Al-hikma ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda take kunshe da bayanin hukunce-hukunce, da bayanin hukunce-hukunce. An sani cewa a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci koyar da littafi, sannan kuma ya yi adafin hikima a kansa, ya ce wal hikimata. Kaga ashe akwai littafi, akwai kuma alhikima. Kuma al'atfu da man yaqtadi al-mughayara. Al'aslu shine abubuwa guda biyu ne ake ɗauka da ɗaya akan ɗaya. An ambaci koyar da littafi, sannan kuma aka ambaci koyar da hikima. To hikima, kamar yadda Imam Malik yana cewa al-hikmatu ma'rifatul fiqh wad din wal ittiba'u lidhalika. Mutum ya san addininsa, ya fahimce shi, ya fahimci hukunce hukunce, wanda wannan daidai yake da kace hikima ita ce sunna, tunda sanin hukunce hukunce ana komawa ne zuwa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kamar da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli lita'khudhu anni manasikakum. Kaga wannan duka yana komawa ne zuwa ga sanin abin da Annabi yayi bayani na hukunce hukunce. Imam Shafi'i yana cewa al-hikma ita ce sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka na jimar da na yarda da su daga cikin malamai suna fassarawa cewa al-hikma ana nufin karkacewa hanyar Allah, karkacewa wacce take mabayyaniya. Shi yasa ce lafi dhalalin mubin, cikin bata, kuma batan wanda yake mabayyani. Wannan aya tana daidai da ayar da take cikin suratul Jumu'a, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ce shine wanda ya aiko a cikin ummiyai, su ne Larabawa da ba su iya karatu da rubutu ba, ya aiko da wani manzo a cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana kuma sanar da su ilimin littafi da kuma hikima, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa in kanu min, sai ya san kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama yaya dan adam yake rayuwa a duniya, yaya rayuwar dan adam take a duniya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka san irin yadda ɗan adam yake rayuwa a duniya kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, to nan ne zaka gane kimar da darajar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ne zaka fahimci bi'isarsa, zaka fahimci girman bi'isar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa lalle lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwansa duniya ba ƙaramar gagarumar ni'ima bace Allah ya saukar wa ɗan adam. Wannan ba za ka iya ganewa ba sai ka fahimci yaya addinai wanda da addinai ne na annabawa da Allah ya saukar, addinin Yahudanci da addinin Nasara, addinin Annabi Isa da addinin Annabi Musa da sauran addinai waɗanda mutane suka ƙirƙira suke bi, Yaya suka koma, ya suka zama a duniya, yaya ƙasashen duniya suka kasance, ƙasashen yamma, ƙasashen Asiya, ƙasashen Larabawa, tsibirin Larabawa, wanda irin rayuwa suke yi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka san irin wato jahiliyar da suke rayuwa a cikinta da lalacewar addinansu da gurɓacewar addinansu, ta nan ne za ka gane lalle ba ƙaramar ni'ima ce Allah ya yi wa al'umma ta duniya gaba ɗaya da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Lalle su sun kasance kafin aiko shi suna cikin bata mabayyani. Da insha Allah za mu ɗan ba da haske takaitacce akan yadda addinai suka kasance da yadda ƙasashen duniya kafin aiko Annabi suka kasance, wanda nan ne zai nuna maka irin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi wa ɗan adam ta hanyar aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da zai kasance matashiyar karatun mu mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, ya kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.